Rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewar ɗan wasa Karim Benzema na Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ya samu rauni, kuma da yiwuwar zai iya rasa karawar farko da ƙasar Faransa za ta yi da ƙasar Australia a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Dan wasa Karim Benzema dai an bayyana cewar wataƙila ma da yiwuwar in har aka binciki lafiyarsa a iya tabbatar da cewar zai rasa gasar ta cin kofin duniya gabaki ɗaya. Karim Benzema dai idan baka manta ba ya fuskanci ƙalubale a baya bayan nan inda ya rasa manya-manyan gasanni har ma da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da ƙasar Faransa ta lashe a shekara ta 2018. Ga kuma rauni a halin yanzu ya samu wanda da yiwuwar wannan rauni zai iya sashe rasa gasar cin kofin duniya kamar yadda ɗaya daga cikin fitattun 'yan jarida na ƙasar wato Faransa ya tabbatar. A halin yanzu dai za mu jira mu ga bayanai da ƙasar Faransa za ta fidda a hukumance, duba da cewar a halin yanzu rahotanni ne suka bayyana cewar ɗan wasan raunin da ya samu a halin yanzu za a bincike shi, kuma da zarar an kammala binciken za a tabbatar da ɗan wasa Karim Benzema.